Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tunda zuciyarka ta mutu, ai dole ka ƙi ganin aibin sana'ar waƙa. Ni dai yanzun ka tashi ga key nan ka kai min yarinya ta zaɓo kayayyakin da take so. Ka ci albarkacinta, ku tafi a motata. Maganar waƙa kuma ka ban kwana 2 zan yi tunani. Ihu Nibras ya yi ya rungumo Oga. Ye Oga, Allah ya biya ka ya kuma ƙara tsare min kai, amin. Su Mom da Mimu da suke sauraron su dariya suke ta masa. Mimu ganin abin take wani bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Amma abubuwan da suke yin ya burge ta kuma ya saka ta nishaɗi. Yadda Nibras yake sakewa da iyayensa su kuma suke biye masa, sun mai da shi kamar ƙaramin yaro, dole ya yi duk taɓarar da ya so. Kallon yayan nata take yi tana ta murmushi kamar ya san shi take kallo. Ya juyo da fuskarsa yana kallon ta ya ce, "My little Kadi, mun ƙoshi ko?" "Eh." Yawwa to tashi mu je mu shirya mu fita. Idan kun je ka kai ta gurin gyaran gashi su gyara mata ba sai sun wanke ba. A wanke kan yake, ka zaɓo mata haɗaɗɗun mayuka kuma waɗanda za su karɓi fatarta, masu dacewa da kowane irin yanayi. Mom ce take faɗin hakan tana kallon Nibras, kar ki damu da wannan Mom. Ni kaɗai na san irin fitowar da zan yi da ƙanwata, ni na san me ake kira da babban wanka. Ke dai ki zuba min ido. To yayan Khadija, na zuba ido har da kunne da hanci. Yauwa Mom, taso mu je Little, ni zan shirya ki da kaina. Don Mom ta gane ni ma ba baya ba ne gurin ado da kwalliya. Yana faɗin hakan ya riƙo hannun Mimi suka wuce ɗakinta. Da murmushi a fuskar Oga ya kalli Mom ya ce, Allah ya miki albarka Latifa. Baki ji daɗin da na ji na sauyawar yaron nan ba. Ya zama dole ni ma na saka masa. Zan masa abin da zai sa shi farin ciki kamar yadda ya saka ni insha Allah. Da ni da Nibras duk a ƙarƙashin ikonka muke. Ya zama dole mu maka biyayya cikin abin da ba saɓon Allah ba ne. Ban zama uwa ta gari ba idan ban nuna masa hanyar biyayya wa mahaifinsa ba. Haka ne. Allah ya ƙara shiryar min da shi. Ni na manta ma tsabar ya cika ni da surutu ban ba shi ATM ɗina ba. Ta nan za su cire kuɗin da zai isa a mata komai a wadace. Zan ba ki ki ba su idan sun fito tafiya. Sun gode, Allah ya ƙaro arziki da ɗaukaka, ya tsare ka daga dukkan sharri. Amin amin Latifa. A ɗakin Mimu kuwa bayan shigarsa har toilet ɗinta Nibras ya kai ta ya haɗa mata ruwan wanka. Daidai yanayin da ake ciki sai ƙamshin ruwan yake yi. Ita kuwa Mimu duk abin da yake yi idonta yana kansa, komai ya burge ta yake yi. Little, ga ruwan wanka na haɗa miki, ki yi wankan da sauri kar ki ɓata lokaci. Idan kika fito ki shafa mai kawai ki jira ni, da kaina zan zo na miki kwalliya. Ban yarda ki shafa komai a fuskarki ba bayan mai. Kin ji little ɗina? Eh, yauwa my Kadi, bari na je na shirya da sauri. Ina zuwa. Sai da ya rungumo ta kaɗan ta gefensa ya ja hancinta sannan ya fita daga toilet ɗin. Ita kaɗai take ta zabga murmushi tana tsaye, ta ma manta da ya ce ta yi wankan da sauri, sai kallon cikin ruwan take yi. Yaya Nibras ta ce a hankali tare da sake murmusawa. Sannan ta fara kici-kicin cire kayan jikinta. Wanka ta mai tsafta ta yi ta gurzar jikinta duk da bata jima da yin wankan ba, sai da ta tabbatar ta wanku. Sannan ta ɗauraye jikinta ta fito daga toilet ɗin. Tana cikin shafa mai Nibras ya turo ƙofar cikin shirinsa, ƙananun kaya ya saka, wandon ruwan ƙasa, rigar kuma kalar rawaya, takalman ƙafarsa kuma ƙasansa ruwan ƙasa, saman kuma kalar rawaya. Haka agogon hannun shi sai zabga ƙamshi yake yi kamar wani ango. Ya taje gashin kan nan sai sheƙi yake gabaki ɗaya dai Nibras ya yi wani irin bala'in haɗewa. Ita kanta Mimi sakin baki tai tana kallon sa, ya mata kyau sosai kamar wani tauraro. Bata ankara ba sai ji ta ya zauna kan dressing mirror yana fuskantar ta ya ce, "Little Kadi, me kike kallo haka?" Ƙoƙari ta ta dawo daga duniyar da ta tafi, ta kalle shi ƙasa-ƙasa ta ce, "Ba komai, kin tabbatar?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira, "Eh, ke dai ki faɗi gaskiya, idan na yi kyau kawai ki ce na yi kyau don na san ni kike kallo."
Da sauri Mimu ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kallon yadda ta yin yake yi yana murmushi, kwana ɗaya da shiryawarsa da ita amma har ya fara jin tana ɗebe masa kewar kaɗaicin da yake ciki a gidan. Ganin ta ƙi ɗago fuskarta kuma ya tabbatar kunya ce ta kama ta, ya sanya hannun shi ɗaya a kan kafaɗarta, ɗayan hannun kuma ya tallaɓo haɓarta da shi. Zaro ido ta yi a tsorace don sai da ta ji saukar hannunsa a kafaɗarta. Ta tuna ba riga a jikinta daga ita sai ɗaurin ƙirji. Kallon fuskarta yake yi da murmushi ya ce, "My Kadi, kin taɓa ganin inda ƙanwa take kunyar yayanta?" Yadda ya tsare ta da ido ya sa a 70 ta girgiza masa kai ta ce, "A'a." Ehem, ni ma haka na gani little. Ƙanwa ba ta jin kunyar wanta, haka al'amarin yake. Ita dai Mimu so take ya sakar mata fuska, ba za ta iya jure kallon cikin idon shi ba. Ga shi ya tsatsare ta da su sai wani kanne mata su yake yi. Matso ki ga na tsantsara miki kwalliyar da za ki sha mamaki. Kin san a ina na koya? A'a. Gurin wasu ƙawayena ne Grace da Blessing, yaran sun iya kwalliya sosai. Ɗayar ce ma jiya na ce za ta zo ta koya miki kika ƙi yarda. Zame kanta ta yi daga hannunsa ta ce, ban son irin nasu, irin na mom nake so. Kallon fuskarta yake yi da mamaki, ga shi dai fuskarta ba a ɗaure take ba. Amma yadda ta zama serious ya sa ya tabbatar daga zuciyarta maganar take. Tun jiya yarinyar ta fara ba shi mamaki. Ga ta yarinya ƙarama balle ya ce kishi take yi. Fuskarta ma kwata-kwata bai nuna hakan ba, to me kenan? Oho. Ban fuskarki na miki kwalliyar mu tafi. Matso da fuskarta ta tana wani ɗari-ɗari, ba ta so jikinsu ya sake haɗuwa. Kamar bai lura da yadda take yi ba ya janyo ta gaba ɗaya ta afko jikin shi. Ya ɗago fuskarta ya fara zizara mata kwalliya. Haka ba don ta so ba ta haƙura ta dafe hannayenta kan cinyarsa. Kwalliya ya tsantsara mata kankace mai fuskar Mimu ta ɗau sheƙi da walwali. Idan baka san Nibras ne mata kwalliyar ba, za ka iya rantsewa mace ce ta yi kwalliyar. Ni ma Mary leƙa fuskar Mimu na yi. Na ce, kai dai ashe na mamaja ne Nibras. Amma na sake gaskata Bature da ya ce Black Beauty. Sai da ya gama mata kwalliyar tsaf ya tsaya yana ƙarewa fuskar ta kallo tare da bata tsadadden murmushi. Kin yi kyau sosai fa my little, tashi ki kalli kanki a madubi ki gani. Yana ci gaba da kallon fuskar ta ya ɗauke hannayenta a kan cinyarsa ya miƙar da ita tsaye. Ya sauko daga kan mirror ya dawo ta bayanta ya ɗora hannunsa kan kafaɗarta ya ce, kalli kanki da kyau ki gani, na iya kwalliyar ko akwai gyara? Kallon fuskarta take yi a madubi, yadda ta ga tana shining ne ya sa ta saki murmushi tana shafa fuskar ta ce, ya yi kyau ya Nibras. Ka iya sosai, da gaske i, to na gode 'yar kyakkyawar ƙanwata. Ɗauko kayanki in shirya ki. Zaro masa ido ta cikin rawar baki ta ce, kaya, kaya, menene? Kayan menene? Yi sauri kar mu ɓata lokaci. A'a, gaskiya ni dai ka fita na saka kayana. Cikin marainiyar murya Mimu take faɗa masa haka. To shikenan na fita, kar ki mun kuka, amma minti 5 kawai na baki. Idan baki shirya ba shigowa ta zan yi, ba ruwana. Ni na yarda, to shikenan. Ya faɗa tare da ficewa daga ɗakin yana mata dariya, ganin yadda ta maraice tana son yi masa kuka. Cikin gaggawa take saka kayan. Har ni da nake gefenta na kece da dariya, ita dai burinta kar ya dawo bata gama saka wani abu ba. Kayan kawai ta yi nasarar sawa. Nibras ya turo ƙofar yayin da take ƙoƙarin ɗaura gashin kanta da ribon. Ƙarasawa ya tsaya ta bayanta ya karɓe ribon ɗin ya gyara gashin sannan ya naɗe da ribon ɗin. Jan kunnenta ɗaya ya ce, Little, ina ɗan kunnayenki? Rarraba ido ta fara yi a kan dressing mirror tana neman gurin da ta ajiye su. Idonsa ne ya fara kaiwa kan ɗan kunnen. Ba tare da ya yi magana ba ya ɗauko tare da sarƙa ya saka mata tare da awarwaronsu. Ya juyo da ita tana fuskantar shi ya ɗauko gyalen kayan ya mata rolling da shi. Sannan ya ɗauko turarukanta ya bulbule ta da shi. Wow, sheƙi iya sheƙi. Haɗewa iya haɗewa Mimu ta yi, sai wani walwal take yi. Tana wani ɗalɗal. Zuba mata eyes yayi yana murmushi. My little Kadi, kin yi kyau. Da ana satar abin da aka mallaka da na sace ki. Sata, eh sata, tsaf zan sace ki amma kin riga da kin zama mallaki na, bana buƙatar sace ki. Ta ce cikin ranta kuma cewa take kai kaɗai kake fahimtar maganganunka.
Rungumo ta ya yi ta gefensa ya juya fuskarsa suna fuskantar mirror ya ce, "Kalli nan, me kika gani?" Kallon mirrorn ta yi sosai sannan ta ce, "Ni ban ga komai ba." Murmushi ya sakar mata ya haɗe fuskarsu guri ɗaya ya ce, "Har kamar da muke yi ma ba ki gani ba?" Cike da nazari take kallon fuskarsa a mirror. Tabbas ta ga kamar da suke yi, amma wannan ƙwaƙumetan da Nibras yake yi a jiki ya ishe ta. Ba ta son hakan don kar ya sake jin zance ta ce, "Dama mace tana kama da namiji ne? Ke sai yanzu kika san haka?" To, wata sabuwar lalurar ta kama ki bayan rashin magana, akwai alamomin makanta. Yadda ya yi maganar ne ya sa ta saki rantsatsen murmushi ba ta sani ba. Da sauri ya sake ta ya fara ƙoƙarin ciro wayarsa yana cewa, "Wow my little, don Allah sake irin wannan murmushin. Zan ɗauke ki a hotona na ajiye tarihi. Kin gan ki kuwa? Ni kam don Allah mu tafi ya Nibras." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Sorry, kar ki min kuka, mu je. Amma idan muka dawo za mu ɗau hotuna kala-kala, kin amince?" To shi kenan, mu je. Fitowarsu falon suka iske Mom a zaune tana jiran su, riƙe yake da hannunta har gaban Mom da take ta washe baki. "Masha Allah, lallai wannan yaya naki ya iya kwalliya. Wannan kyau haka Khadija, daga ganin ku ba tambaya. An san jini ɗaya ne, kamar taku yau ta sake bayyana ƙarara. Ku zauna ma na ɗauke ku a wayata." Mom ce take faɗin hakan tare da ɗauko wayarta da ke gefenta. "Mun gode da yabawa, Mom." Nibras ya ce yana kallon Mimi da take ta zabga murmushi. Ya riƙo hannunta ya musu mazauni a kan kujera ya ɗan kwanto ta kafaɗarta ya ce, "Little, ki ɗan faɗaɗa murmushinki kin ji?" Kaɗa masa kai tai tana murmushin, amma dai bata ƙara faɗaɗawa ba don a taƙaice ita bata san wani faɗaɗa murmushi ba. "Mom, mun shirya, ɗauke mu," ya faɗa tare da sake manne Mima a jikin shi. Hotuna kala-kala Mom ta ɗauke su tana ta zuzuta kyau da hotunan suka yi. Ai kuwa ba su bar gidan ba sai da Nibras ya tura hotunan a wayarsa. Don hotunan sun ɗauku kam iya ɗaukuwa. Suna shiga mota ya juyo ya kalle ta ya ce, "Little, alƙawarinmu fa yana nan. Kar ki ɗauka waɗanda Mom ta ɗauke mu shi kenan. Muna dawowa duk kayan da muka siyo za ki gwada mu sake wasu hotunan." Ita ma kallon shi take yi yadda yake mata magana cike da rigima yana wani lillimshe ido. Murmushi ta masa ta ce, "Alƙawari yana nan. Good girl." Ya faɗa yana shafa gefen kumatunta. Sun je duk inda ya dace su je. Sai da ya fara kai ta gurin salon aka gyara Mimi, a gurin kuma aka mata gyaran farce da wanke ƙafa. Duk da a tsorace Mimi take har aka gama abubuwan sai da Nibras ya zauna gefenta yana ta janta da hira, tare da ɗauke mata hankali. Amma da ta kwafsa masa. Kamar ƙafar jarirai haka ƙafar Mimi ta dawo saboda laushi da taushi. Faratanta ma sai ɗaukar ido suke yi don sun ga tijara yau. Amma fa na gyara. Fannin kaya kuwa da suka je sai da na ce hala dai Nibras kana so Mimi ta manta da ita Bahaushiya ce. Duk kayan da ya siyo babu wanda yake alaƙa da Hausawa. English wears ne da Indian dress, gaba ɗaya kayan riga da wando. Har da three-quarters, dogayen riguna da gyalullukansu ba a magana. Tsabar kyau kam kayan nan sun yi, kuma kusan kayan ma duk irin colours ɗin da Nibras yake so ne. Haka fannin takalma ya zaɓa mata tsadaddun takalma masu mugun kyau. Mafi yawancinsu toms ne da sandal irin na zamani. Mayuka masu matuƙar kyau da tsada ya saya mata da turarukan da suka fi na gidan aji da daɗin ƙamshi. Ya kuma ƙara mata kayan kwalliya sosai, duk wani abu da mace take amfani da shi gurin ado da kwalliya. Sai da Nibras ya ɗebar wa Mimi, ɓarnar kuɗi kam ya yi har da na hauka. Da suka dawo gida gurin gwada kaya nan fa drama ya tashi don Nibras ya ce da kansa zai gwada mata kayan. Ita kuwa Mimi ta ƙi, rigima fa sosai suke har sai da Mimi ta yi kuka amma ko a jikin shi. Ya kafe kai da fata. Kamar Mom ta san suna diramar, ta turo ƙofar Mimi ta shigo. Ganin su da ta yi cirko-cirko shi ya sa ta fara rarraba idanuwa tsakaninsu. Me ya faru kuma take kuka, Nibras?
Mom, daga kawai na ce zan gwada mata kayayyakin da kaina shi ne fa take wannan kukan kamar an dake ta. Ko idan na bar ta da kayan za ta iya saka su ne oho. Murmushi mom ɗin tai tana kallon Mimu ta ce, banda abinka yaya babba, da girmanta a ce sai an gwada mata kaya kamar wata jinjira. Ka bar ta kawai ta gwada kayanta, idan bata iya ba sai ka gyara mata. Hakan ya fi sauƙi. Ko Khadija? Da sauri Mimu ta kaɗa kai alamar ita ma ta fi son haka. Yawwa, to ka ga ita ma ta fi son haka. Yanzu ita ta dinga saka kayanta, kai kuma ka dinga duba mata. Ni kun ga tafiyata. Mom tana gama faɗin haka ta bar ɗakin tana musu dariya. Kallon kallo suke yi da shi, ya zuba mata fararen idon shi, ita ma haka. Amma ta narke su tare da maraice fuska. "Zo nan little," Nibras ya faɗa yana mata alama da hannu. A hankali kamar ba za ta zo ba ta ƙaraso kusa da shi ta tsaya still fuskar ta a marairaice. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.